Yawwa, assalamu alaikum. Yawwa, gashi nan na zo yau 2 ga watan 12 2024, zan nuna muku yadda ake trading da price action. Kamar yadda nake gaya muku, insha Allahu muna nan muna registration. Duk mai buƙatar registration, lamba ta 08034673856 ita ce lamba ta. In kana buƙatar registration, kai min DM kawai in tura ma da tsare-tsaren karatukan ka gani. Idan ya yi maka, sai ka registration, sai mu fara karatu da kai. Sannan ina gaya muku, duk ranar Sunday mukan hau live TikTok. Jiya ma mun hau, na tafi da bias ana saboda ina consolidation area. In ka duba, very typical consolidation area. Definitely buyers za su shiga nan. So jiya mun hau live TikTok ƙarfe 5 na yamma, mun ɗan yi karatu. Karatun yana nan, na sa shi a YouTube channel mai suna Price Action Real Traders. In kana buƙata ka je can. In baka da YouTube channel ɗin, ka je profile ɗin wannan account ɗin, za ka ga logon YouTube, za ka danna, zai kai ka insha Allah. So kada ku manta, akwai karatun da muka yi, na ce muku duk lokacin da kake a middle Bollinger, especially kaga 20 yayi flat, kana consolidation area, kana kaka ga pattern, wannan pattern ɗin ka ce za ka bi shi. Saboda me? In ka duba typical a consolidation area kake, ka gani nan consolidation area ce. So pattern ba zai yi unfolding ba kwata-kwata, pattern ba zai taɓa yin unfolding a nan ba. So sai ka rinƙi yin taka tsantsan. Yes, ka gani, ka gani. So ka ga ba mu riba saboda me? Ina da flat Bollinger na, ina da flat two deviation lower, one deviation lower, middle Bollinger, one deviation upper, two deviation upper. Sannan ka san a ranging market me ke faruwa? Market yana reversing a me? A two deviation, yana reversing a one deviation lower ko upper. Ko da yaushe abin da za ka riƙe la'akari da shi kenan, sai ka ga kana gane kasuwa. Yau wannan EMA, ko da yaushe in ka ga alamen nasu, ka rinƙi gane yaya alamen ɗin EMA yake. Shi zai taimaka maka ka ga baka a ruɗewa idan ka zo kasuwa. Kana hawa kasuwa za ka ga ka gane ina ta dosa. Yawwa, so bari mu jira mu gani. Still dai muna consolidation, amma kaga wannan ya to da ƙarfi, wannan ya to da ƙarfi. Bari mu jira. So ka gani, in ka duba nan, in ka duba nan da kyau, ka ga nan area, ka ga market yana ta ƙoƙarin ya breaking nan area saboda mai consolidation area ce. Ga ta nan, kaga yadda ya rejecting ya sama, ka gani, kaga market ya rejecting ya yi sama. Kun gani still ba? Ka gani, kaga still ko? Kaga abin da ya faru. So you have to be very careful in kana middle Bollinger. In dai kana middle Bollinger Band, sai ka zama very very careful. Ka gani? Za mu tafi da bias nan. Saboda me? Saboda ya yi rejecting daga two deviation lower, ya closing a me? Above one deviation. So definitely nan green dai shi kuma yanzu zai mana morning star formation, morning star definitely. Duk da kun ga sellers sun shigo da ƙarfi, a da minute za ku gani zai sama. So kawai in ka san price action, kana da confidence, ka san me za ka yi a kasuwa. Yawwa, abin da yake koya kenan, za ka san me za ka yi, me zai faru da kasuwa. Kaga dai a ɗan nan gurin gashi nan, dan na ɗan yi analysis ɗina, na yi trading guda biyu a nan. Ka gani, wannan ma na san definitely zai bani riba. Mun muka shiga trading, mun san insha Allah ga abin da zai faru a kasuwa. Bi iznillahi kuma za ka ga ya faru. Haka price action yake. Kaga dai yana up down, up down. At that minute za ku gani zai ba mu riban mu, zai mana morning star definitely. Yes, kun gani, kun ga morning star mai kyau kuwa ta faru, kun gani. So haka price action yake. Kar ka tsaya ka koya, ka san me za ka yi, ka san ya market yake, ya structure market yake, ya EMA ɗinka suke, ya Bollinger Band ɗinka suke, duk sai ka gane. Kun gani? Bari ɗan yi muku bayani. Ina buɗe chart ɗin nan, abinda na fara dubawa, Abinda ido na ya fara kalla ko da yaushe in za ka yi trading, structure market ake fara kallo. Kana buɗe chart sai ka duba, sai na ga wannan two deviation upper, one deviation upper, sai na ga me? Middle Bollinger, sai na ga me? 20 EMA, sai na ga me? One deviation lower, sai na ga me? Two deviation lower, sai na ga me? Sai na ga market a nan gurin duk sanda ya zo nan yana holding. Duk sanda market ya zo nan area, za ka ga ta yi holding. Yawwa, so da ta yi holding a nan, sai ta yi consolidating a nan. Ta ina ta yi consolidating? Za ka gane consolidation area saboda mai sama da kana da flat EMA, flat 20 EMA. Da market ya zo nan ya yi evening star, sai ta yi unfolding. Amma mai ta ɗan gap up, shi yasa ta yi unfolding. Da ba ta yi gap up ba, ba za ta yi unfolding ba. Sai maka morning star, sai morning star ta ƙi yin unfolding. Amma da ta ƙi yin unfolding, sai mai? Sai ta ratsa 20 EMA ɗin nan. Da ta ratsa wannan 20 EMA ɗin, kawai sai na ga yayi mana kuma dark cloud cover. Na san ba za ta yi unfolding ba, sai an tafi da bias kawai. Saboda me? Ina da 20 flat 20 EMA. A nan kuke samun matsala. Eh, ba kwa tsayawa ku kalli EMA ɗin ku me suke yi. EMA ba kwa ganewa me ke gaya maka. Ka gani? A nan ɗin still da EMA ɗin na duba, na ga yayo rejecting daga 2 deviation. Ko ka gani? Daga 2 deviation yo rejecting. Sai me? Sai mun ƙaramin candle. Na gaya maka, idan kana irin wannan kasuwar, duk sanda ka ga ƙaramin candle, ka expecting mai morning star ko evening star. Duk sanda ka ga irin doji ko spinning top, so ka expecting, ko dragonfly doji, whatever, ka expecting morning star ko evening star. Ka gani? Yanzu ka duba nan gurin, za ka gani ta kuma yin evening star. Ka gani? Za ka gani ta kuma yi maka evening star ana. Ka gani ƙaramin candle? Ka ga ƙaramin candle? Kaga sai ta yi evening star. So wannan candle din shi ma in ya zama dan mitsitsi, sai ka expecting mai morning star. Haka market din yake. Sakamakon EMA fa, sakamakon consolidation area fa. Yawwa, sakamakon consolidation area. Yawwa. So ko da yaushe abin da zaka rinki dubawa kenan a kasuwa, zaka ga kana cin trading ɗinka wallahi hankalinka kwance, ba tare da wani taraddidi ba, ba tare da wani ɓata lokaci ba. Eh, price action is the best strategy wanda zai rinki baka kuɗi yanzu yanzu nan. Eh, yanzu zaka ga kana samun kuɗi ba tare da wani a ɓata lokaci ba. Ka gani? Zan sake samun a morning star a nan gurin. Eh, na tafi da bias. Definitely morning star, ba wani haufi. Eh, za ta yi unfolding a nan. Eh, dole ne nan. Ka gani? Ka ga yadda fusga? Ka gani? Price action kenan. Eh, best strategy yawwa ever. In dai kana tsayawa, kana lura, kana nutsuwa, to wallahi za ka ga kullum kana samun riba a kasuwa. Ko fa forex kake, kaga yanzu forex nake, a nan gurin zan tafi da buy kawai. Zan tafi da buy. Dama candle ɗaya zan ban forex nake. Saboda na san consolidation area ne, yana gama dawowa. Candle ɗaya zan bi, amma zan je higher time frame, zan je kamar 4 hours in bi candle ɗaya. Iya wannan candle guda ɗayan ya isa ya bani riba ta. In fice. Yawwa, da na ga ya zo nan sai in fita. Zan iya sa take profit ɗina nan gurin, ɗan ƙasa ƙasa nan wajen. Yana cokan nan kawai fice, da yanzu ya fitar da ni da riba ta inda forex nake. Amma a 4 hours yana taɓa can zai fita da riba ta. Ka gani? Kaga trading guda uku a consolidation area. Ka gani? Sharp sharp, ba wani ɓata lokaci. Price action is the best strategy. Eh, in dai har ka sani, ka sani. Yawwa. So lamba ta 08034673856. Duk mai buƙatar registration ya min DM in tura masa da tsare-tsaren karatukan muna nan muna yi. Idan ya yi maka, sai ka registration. Na gaya muku, mu ba ma takura mutum, ba ma bibiyan mutum, ba ma kiran mutum. Kai, sometimes ma za ka yi ta magana ban amsa ba, ka yi haƙuri, na zama busy ne. Mutane da yawa suna yin magana suna complain, wallahi busy ne kawai. Eh, ina sane. Sometimes za ka ga na zauna na natsu, na bi a duk maganganun da aka yi min ina responding. Za ga wani zuwan kai min magana wajen kwana 3 ban responding ba, sai ka ga na zo na yi responding. So ka ga mutum mai saurin fushi ne, gaskiya ba za ka zama trader ba, sai kana haƙuri. Sai kana haƙuri, saboda me? Shi trading ɗan haƙuri ne. Duk mutumin da yake da saurin fushi, gaggawa, yawwa, gaggawa kai zan ce, ba saurin fushi ba, saurin fushi daban, gaggawa daban. Mutum mai gaggawa, mutum mai gaggawa, to gaskiya dole ka gyara. Ana iya gyarawa, ana iya haƙuri a gyara, amma sai ka gyara gaskiya. Wani zai ce kana yana yi ma magana yanzu yanzu yake so kai responding. So kaga gaggawa kenan. So mutum mai gaggawa zai sha wahala kafin ya gyara ɗabi'arsa.
As trading, saboda trading sai ka yi haƙuri, ka jira opportunity, ba a yi masa gaggawa. So haka yake. So lamba ta 08034673856. Wannan bidiyon shi ma zan sa shi a YouTube channel saboda ɗalibai su ɗan kalla, saboda wani zubin a YouTube ɗin an fi ganin shi clear. Sai ku je can YouTube ɗin mai suna Price Action Real Traders, ku je can za ku samu cikakken bidiyon insha Allahu. Na gode, sai an jima.